Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. A Najeriya, masana sun fara kokawa game da matakin gwamnati na dawo da aikin haƙar zinare a Zamfara duk da ta'azzarar matsalolin tsaro a jihar. Babbar kotun Mozambique ta tabbatar da nasarar jam'iyya mai mulki a zaɓen ƙasar, lamarin da ya sanya fargabar sake tsanantar zanga-zanga. Ukraine ta yi iƙirarin kisan sojin Koriya ta Arewa aƙalla 3,000 a yankin Kursk. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta ɗage haramcin haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa a jihar Zamfara, haramcin da ta ƙaƙaba tun shekaru 5 da suka gabata ƙarƙashin wato gwamnatin tsohon shugaba Muhammadu Buhari. To sai dai masu lura da al'amura na ganin gwamnatin ta yi gaggawa domin yanayin tsaron da ke jihar bai kai na a ɗauki wannan mataki ba. Faruk Muhammad Yabo ya haɗa mana rahoto daga Zamfaran.
Idan ana iya tunawa dai, a shekarar 2019 ne gwamnatin tsohon shugaba Muhammadu Buhari ta kafa dokar haramcin haƙar ma'adanai a jihar Zamfara. Haramcin da a yanzu ministan ma'aikatar kula da ma'adanai a tarayyar Najeriya Dr. Dele Alake ya yaye shi. To ko meye dalilin gwamnatin tarayya? Dr. Bello Muhammad Matawallin Maradin shine ƙaramin ministan tsaro na ƙasa.
Yau idan kamfani zai zo ya kama, domin shugaban ƙasa ya ba da wani umarnin cewa misali idan yau ana fitar da zinari a Zamfara, to za a kafa kamfani na zinari a Zamfara. Kamfanin na zinari za a kafa a Zamfara, kaga ai 'yan Zamfara za su yi aiki a cikin jihar Zamfara. Sannan kuma duk wanda ya kafa abu daga Zamfara nan za a samu kuɗin shiga shiga komi wanda za a samu. Kaga ci gaba da sannan matasanmu da har dattijan waɗanda ke iya aiki wannan za su yi aiki.
Gwamnatin tarayyar dai ta kafa hujja ne da ci gaban da aka sama ga tsaro da tun farko shine musabbabin dakatarwar. To sai dai a ganin masu lura da al'amurra irin su Farfesa Bello Bada, tsaron da aka sama a jihar bai yi nauyin da za a iya ɗage haramcin ba.
Ba tashin hankalin da ya yi sauƙi in dai game da wannan nan tashin hankalin nan shi na nan haka nan. Illa dai su manya ko dori su ne ke ginan ma'adanai, kuma a halin yanzu su ne abin ya shafa, sun kasa hankuri, ba su yi maganin rashin tsaron ba, kuma sannan sun kasa wannan hankuri.
Jihar Zamfara dai jiha ce da Allah ya albarkata da ɗimbin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Faruk Muhammad Yabo, Gusau, RFI Hausa.
Ta shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayyana cewa baya goyon bayan gwamnati ta karɓi ragamar daidaita farashin kayayyakin abinci don daƙile hauhawar farashinsu. A cewar Tinubu yayin wata ganawa da manema labarai a jiya Litinin, ya ce yanayin buƙatar abinci ko kuma sauran ababen buƙata a kasuwa shine zai tafiyar da farashi ta hanyar ɗaga shi ko kuma karya shi, amma gwamnati ba za ta shiga tsakani don daidaita farashin ba. Ƙasashen AES da suka hada da Nijar, Mali da kuma Burkina Faso sun yi watsi da ƙarin wa'adin watanni 6 da ECOWAS sai musu a makon jiya kan lokacin ficewarsu daga cikin ƙungiyar a hukumance, rangwamen da zai fara aiki a watan Janairun da ke tafi. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Cikin sanarwar da suka fito a gidajen talabijojin gwamnatocinsu, ƙasashen uku sun sanar da baiwa rundunar sojin su umarnin zama cikin shirin karta kwana. IS ta ce an ɗauki matakin ne domin daƙile duk wani shirin ƙungiyar ECOWAS wadda suka zarga da zama 'yar amshin shatar wasu ƙasashen yamma domin kawo ƙarshen su. Sanarwowin sun ce bayanai kwakwara da suka samu na nuna da cewa akwai tsararren shirin taimakawa 'yan bindiga da yanzu haka ke sake tsara kansu bisa tallafin wasu ƙasashen yamma da ba ambaci sunayensu ba a iyakokin Nijar Najeriya, Nijar Benin, Benin Burkina Faso da kuma Benin Nijar domin kai har-har a yankin. Ƙasashen na IS sun buƙaci al'ummominsu su ƙara ankara tare da yin watsi da duk wani tayin da za a yi musu na shiga ƙungiyoyin ta'addanci domin tarwatsa zaman lafiyar yankin. Dangantaka tsakanin IS da ECOWAS ta yi tsami tun bayan da ƙasashen da ke ƙarƙashin ikon sojoji suka fice daga cikinta a watan Janairun wannan shekarar bisa zargin tsohuwar haɗakar da kaucewa hanya.
To nan kuma babban mayaƙan Boko Haram can a Kamaru ne suka kammala samun horon sauya ɗabi'u yayin da suka dawo rayuwa cikin fararen hula a wani yanayi da ƙasar ta yi fama da hare-haren 'yan ta'adda a baya.
Ko da yake suna ƙoƙarin, wato ana ganin barbashin dawowarsu a baya-bayan nan. Bayanai sun ce cibiyoyin horar da tubabbin mayaƙan biyu da ake da su a yankin arewa mai nisa da suka ƙunshi na Mora da Mary, akwai aƙalla mutum 3,000 da suka samu wannan horo, kuma dukkaninsu sun sauya ɗabi'unsu ta hanyar komawa rayuwa cikin fararen hula. Kotun Kolin Mozambique ta tabbatar da nasarar shugaban ƙasar mai ci Daniel Chapo, kuma ɗan jam'iyya mai ci ta Frelimo, a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen ƙasar da ya gabata. Hawa Aliyu na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukuncin da kotun ta yanke a ranar Litinin bayan zaɓen da ya gudana a watan Oktoban da ta gabata na tabbatar da nasarar shugaba Daniel Chapo. Sai dai hakan bai yi wa ɗimbin jama'ar ƙasar daɗi ba, musamman jam'iyyun adawa da ke ikirarin shugaban ya yi maguɗi yayin zaɓen, yayin da wasu ke ƙorafi kan daɗewar jam'iyyar Frelimo kan karagar mulki tun shekarar 1975. Duk da cewar kotun ita ce matakin ƙarshe a faɗa a ƙasar mai mazauna miliyan 35, sai dai masu sa ido kan zaɓe daga yammacin Turai sun ƙi amincewa da sahihancin zaɓen, inda aka samu tashin hankula bayan zaɓen, wadda ke nuna shine babbar zanga-zangar adawa da gwamnatin shugaba Chapo ya fuskanta a tarihin ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewar kimanin mutane 130 ne suka rasa rayukansu yayin artabu da 'yan sanda, a cewar ƙungiyar Plataforma Decide. Sai dai ana zargin ɓarkewar sabon tashin hankali a ƙasar bayan bayyana nasarar shugaba Chapo a matsayin shugaban ƙasa mai jiran gado.
Ta ma'aikatar harkokin wajen Masar ta bayyana cewa ƙasar za ta ci gaba da aikin wanzar da zaman lafiya a Somalia ƙarƙashin dakarun wanzar da zaman lafiya na Ƙungiyar Tarayyar Afirka don taimakawa Mogadishu a yaƙin da take da mayaƙan Al-Shabaab. Ministan harkokin wajen Masar Badr Abdelatty, yayin wani taron manema labarai da takwaransa na Somalia Ahmad Ma'alin Fiki a birnin Alkahira, ya ce Masar za ta yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin Somalia na cikin walwala a wani yanayi da alaƙa tsakanin ɓangarorin biyu ke ƙara ƙarfi. An ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin dakarun sojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da mayaƙan 'yan tawayen M23 a Lubero na tsakiyar arewacin Congo, bayan da tattaunawar sulhu tsakanin ƙasar da makwabciyar Rwanda, wadda ake ganin ita ke taimakawa mayaƙan, ta kawo ƙarshe a farkon watan nan. M23 ita ke ci gaba da, wato ta ci gaba da ƙwace yankuna da dama a yankin na gabashin Congo, da yake sojin na Congo na samun wato goyon bayan ƙasashen makwabta. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa sama da sojin Koriya ta Arewa 3,000 ne suka rasa rayukansu ko kuma suka jikkata a yaƙin da suke taya Rasha yi a yankin Kursk. Abraman Gamba Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Koriya ta Arewa ta aike da dubban sojojinta domin ƙarfafa dakarun Rasha da ke yaƙi da Ukraine. Shugaba Zelensky na Ukraine ya rubuta a shafinsa na X cewa wasu alƙaluman farko-farko da aka tattara sun nuna cewa sama da sojojin Koriya ta Arewa 3,000 sun mutu, wasu kuma sun jikkata a yankin Kursk. Gabanin wannan saƙon na Zelensky da ya wallafa, ƙasar Koriya ta Kudu ce ta fara faɗin cewa sama da sojojin Koriya ta Arewa 1,000 ne aka kashe ko kuma aka jikkata tun bayan shigar su yaƙin a cikin wannan wata na Disamba. Shugaban na Ukraine ya ce ya samu rahoton ne daga kwamandan rundunar sojinsa Alexander Syrskyi, da ke sanar da shi halin da ake ciki a can filin daga a yankin Kursk. Kwamandan ya yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar Koriya ta Arewa ta sake tultulo dakarun sojojinta haɗe da ƙarin makamai don ci gaba da agazawa Rasha a wannan yaƙin. Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, Koriya ta Arewa da Rasha ba su ce uffan ba.
Minista, wato Prime Minister Francois Bayrou na Faransa ya gabatar da majalisar ministocinsa a yammacin jiya Litinin, wanda zai ba shi damar tafiyar da sabuwar gwamnatinsa. Majalisar ta ƙunshi kusoshin gwamnati da kuma sanannun fuskoki a fadar Elysee, ciki ko har da tsaffin Prime Minister biyu, wato Elisabeth Borne da kuma Manuel Valls. Ƙungiyar agaji ta Oxfam ta ce daga watan Oktoba kawo yanzu manyan motocin dakon kaya 12 ne kaɗai na abinci da ruwa Isra'ila ta sahale wa shiga yankin Gaza, duk da tsananin buƙatar abinci da ruwan sha da kuma magunguna da al'umma ke yi. Batun da kai tsaye ƙungiyar ta bayyana da amfani da salon yunwatarwa don azabtar da miliyoyin fararen hular Falastinawan da ke a yankin na Gaza ƙarƙashin ƙawanyar Isra'ila.
Ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso sun yi watsi da ƙarin wa'adin watanni 6 da ECOWAS ta yi masa a makon jiya kan lokacin ficewarsu daga cikin ƙungiyar a hukumance, rankuman da zai fara aiki a watan Janairun da ke tafi. Cikin sanar da suka fitar, ƙasashen uku sun sanar da baiwa wato rundunonin sojin su umarnin zama cikin shirin kota kwana. Kan wannan, Nura Ado Suleiman ya tattauna da Ambasada Abubakar Cika, tsohon jakadan Najeriya a Iran.
Ina ganin ba ɗaya ba biyu ba cikin abubuwan da ni magana a kai, a sa musu takunkumi. Takunkumi ko manyan ƙasashe bai bari, bale ƙasashe waɗannan ƙasashe. Waɗanda ya san ƙasashe ne waɗanda ya san abin da ma sun kai lalura yau da gobe suke yi. Su waɗannan sojojin da makarrabansu su za a sa musu takunkumi wanda ya san kowane su ya ce wa yau Allah.
Kenan ambasada, na fahimce ka, kana nufin takunkumi ba irin na farko da aka saba wanda za a datse harkoki na kasuwanci da na da suka shafi dai tattalin arziki?
A ina, don duk wannan abu ba wani abu ne ba, shegantaka ce. Na cewa me yasa ECOWAS ba ta yi recognizing nasu ba? Shin ga wannan lokaci, wannan karni, aka tunanin wai a yi recognizing din military administration? Muna son mai da kenan agogo baya. Har mamaki nika wai 'yan majalisar Najeriya, lokacin da President Bola Tinubu ya sa takunkumi, har ma wasu na kira wai kawa 'yan uwanmu ne mutanen Nijar. Ai ba magana 'yan uwan ba, ai su sojoji duk matsalar da talakawa Nijar sun ka mu da Mali da abin ga sojojin nan ne. Gwamnati in ba son gwamnati wa'adi a gare ta, in an ba da wa'adi mutane su canza ta, amma ba soja ba.
Duk lokacin da aka yi batun takunkumi, za ka ga ko da an ce a kaman wasu ɗaiɗaikun mutane ake ƙoƙarin a ɗauki matakin ladabtarwa, za a ji tsoro irin fa abin da ya faru a baya na shiga kuncin rayuwa, na katsewar tattalin arziki da harkokin kasuwanci, shine za a sake maimaitawa. Kamar ya za ya zamana wannan takunkumin da za a sa wa ɗaiɗaikun shi ya tasiri?
Ai tasirin zai yi yanzu ko visa na hita ƙasashen duniya. Collaboration na ECOWAS za ta yi ta buɗe hannuwanta na wasu ƙasashe waɗanda ya zan za su saurare ta, kuma duk wata ƙasa ta duniya za ta saurari ECOWAS kafin saurari waɗannan. Don haka ba wani abu ne ba wannan sa takunkumi na hitar su waje.
To amma ambasada, baka ganin ita ECOWAS tana ganin tunda ta murza gashin baki an tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, abin bai yi ba, gara a koma ta fannin lallama, wakila da a ce tun farko ma da lallamar aka bi tsayi da lokaci da jadawalin shirya zaɓe da duk ba a kai ga haka ba?
Mallam Ado, bari in faɗa ma wani abu. Ni yanzu misali, shugaban ƙasar Najeriya shi a chairman na ECOWAS. Babbar ƙasa ce Najeriya. Najeriya he tabbatun wai ECOWAS, abinda muke fata ya zan Najeriya tana cikin ta samu kujera ko a konaki a
Kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta kujerar naki. Wallahi irin yadda muke irin waɗannan abubuwa in South Africa ne da yanzu gayya ta kama aiki. In magana wai a ce a yi unhwani da ƙarfin ƙarfe ne, ina Nijar, ina Najeriya, ina Burkina Faso, ina Najeriya, balle Mali. Don haka don Allah da Annabi ba sai mun yi unhwani da ƙarfi ba. Takunkumin nan dai wanda ne faɗa ma a sashi an kasashi shi kenan kuma ba za a.